Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hama Amadu, shahararren ɗan siyasa namu na Nijar, Allah ya mashi cikawa a daren jiya nan, ranar 24, ko in ce dare na 24 ga watan Oktoba na wannan shekara 2024, a Niamey, bisa hanyar zuwa likita ya rasu. Hama Amadu, wanda babu da wanda yake bibiyan labarun siyasa na Nijar wanda bai san da Hama Amadu ba, yaro da babba, maza da mata. Hama Amadu da ya riƙe makamai masu girma na Nijar, ya yi president na assembly, ya yi premier minister, kuma cikin parti ma da ya MNSD Nasara tun kafin ma ya kafa Lumana, mutum ne mai magana a ji, mai mutane a cikin siyasa. Bayan da ya kafa Lumana, haka ta zo ƙungiyar shi ta yi ƙarfi take tafiya, kuma dai kam har muka gani lokacin da aka zo aka ce ya yi abun kawo yara da sauransu na hayyabar ƙasar Nijar. Hama Amadu ya dawo Nijar bayan juyin mulki, kuma daga baya dai ya ɗan yi shiru, rashin lahiya ta dame shi. Jiya daren Laraba zuwa Alhamis kenan, a hanyar zuwa asibiti Hama Amadu Allah ya ɗauki ran shi, bai ko isa asibiti ba. Darasi mutane na cikin rayuwa. Yau a duka 'yan siyasar Nijar, da a ce zaɓen shugaban ƙasa za a yi, Hama Amadu ya fi kowane ɗan siyasa sa'anci na saboda mutane da yake da kuma 'yan Lumana da ya tattara ya tado da su dai suka yi kuɗi, suka yi kasuwanci, wanda suna shirye idan siyasa ta taso su zuba kuɗi a su Hama Amadu don a zaɓe shi. A yau da an ce za a yi zaɓe, ina ƙara maimaitawa, Hama Amadu ya yi duka 'yan siyasanmu na Nijar sa'an zama shugaban ƙasa. Amma Allah da hikiman shi sai ya ɗauki Hama Amadu. Darasi nan shine na cewa muna tamu, Allah na tashi. Babu abun da zaka yi wai ka yi ƙuduran Allah ko ka guzanci ƙadaran da Allah ya ɗora ma. Mulki, kuɗi, ƙarhi, ilimi, duk abun da gare ka, Allah cikin minti ɗaya zai tsaida maka shi. Kuma rasuwan Hama Amadu ta zo a lokaci wanda a Nijar siyasan mu ce sosai ake neman ina aka dosa. Wane ne zai iya zuwa bayan wai CNSP idan an zo siyasa ya riƙe ƙasa? Wane ne zai iya ci gaba da wannan incin kai na gaske da CNSP suka fara? Idan sun ce su yanzu zaɓe za su tara, wa zai kama a tahi? Tambayoyi wanda mutane suna ga wani mutum ne ɗan siyasa zai zo ya kama ai wannan tahiyan, sai Allah ya ɗauke mutumin da shi ne ya yi kowa sa'an ya kama wurin. Darasi ga mu, darasi ga 'yan siyasa, darasi ga kowa da kowa. Duk aburan da kake yau, wallahi ɗan lokaci ne kaɗan zaka gusa da shi ka bar shi. Duk ƙarhin da gare ka yau ba komai ba ne. In me kake takama da shi, ƙarewa yake. Ƙarshen mu, mu dukanmu ƙasa ce. Allah ya ji kan Hama Amadu. Allah ya sa mu dukanmu da mu da 'yan siyasa mu mun ɗauki darasin na cewa rayuwa ba komai ba ce, don mu haɗa kanmu, mu kama ma juna, tahiyar mu ta yi kyau, tahiyar mu ta tahi, mu gina ƙasa, mu yi alheri a cikin duniya. Don idan mun mutu mun rasu, mutane su riƙa yi mana addu'a, su riƙa yi mana fatan alheri, tunda bayan mutuwan mutum banda aikin shi, addu'a wanda suke raye ita ce take kai mai. Allah ya ji kan musulmi gaba ɗaya, Allah ya ji kan Hama Amadu, Allah ya ba iyalan shi da masoyan shi duka haƙuri na wannan rabuwa da suka yi da mutumin su. Allah ya samu dukanmu kuma mu cika da imani. Allah ya rufa mana asiri a duniya da lahira lokacin da zan mu yi tsaye a gaban shi, wanda ba wani wanda zai kare ka sai kai, sai aikinka.